الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a, 16 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1436, daidai da 3 ga watan Julai shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Mausu'atu Akhlaq Salaf na fadilati Sheikh a Dr. Mahmud Al-Misri Abu Ammar, Allah maɗaukin sarki ya mai sakayya da alkhairi. Idan ba manta ba, har yanzu muna ƙarƙashin husnul khuluq, bayani akan kyawawan ɗabi'u. Malami mana bayani dangane da husnul khuluq, ma'a mutum ya zama yana da kyakkyawan ɗabi'a tare da sauran bayi 'yan uwan shi ko? Daga ciki malai ce kaful aza, dole ne ki zama mai kame cutarwa akan 'yan uwanki. Tambayan da 'yar uwa ta yi cewa a gidansu ko a unguwansu akwai wata da take hassada, duk in ta ga Allah maɗaukin sarki ma wata baiwa na wani abu. To dan Allah, ke da kike hassada, ba cutar da uwarki kike ba? In aka yi rashin dace da wannan hassadan da kike yi, ya zama kina da kambun baka ko kambun ido, abin zai lalace ai. Kin cutar da yar uwarki baki sani ba. Ke kuma dan ki taimake ta dan kar ta shiga haɗari, duk wani alkhairi da ya same ki, abin da ya kamata ki shine ki me? Eh, ki ɓoye, kar ki bari ta sani. Amma duk wacce duk abin ta samu ta zo ta tallata, ita ke gayyato mahassada a kanta da kanta. A kan me? To malam ayo ya ce kafful aza, kamewa dangane da cutarwa. Bi Allah yi udhin nasa la bi lisanihi wala bi jawarihi. Kar ki sake ki cutar da mutane da harshenki ko da gabanki. Ki hambari mutane, ko ki sa ki doki mutane, ko ki amfani da bakinki ki zage su, ko ki kibce, ko yafice, ko nune. Kar ki sake ki yi ɗaya daga cikin waɗannan don kar ki cutar da musulmi ko musulma ‘yar uwarki. In kika yi wannan, to kin cutar da musulmi, ba ki da kyakkyawan ɗabi'a. Hatta zaman da ake ana mutane ƙarya, ko a je ana gulma, ko a je ana annamimanci, wallahi wannan duk yana daga cikin cutarwa. Yana daga cikin cutarwa da aka ce karki da hannunki shine algushu da mutane suke yi. Kun gano wannan? Abin saidawa sai a tsula mai ruwa, ko kuwa nemo wani sinadari a ƙara mashi don wannan abin ya ƙara auki. Wannan haramun ne. Duk wacce ta wannan ta cutar da 'yar uwa musulmi. Mun gano wannan? Duk abin da ya shafi mallakan wani ne ko mallakan wasu ne, wallahi ki ji tsoron Allah, ki kiyaye, kar ki sake ki cutar da musulmi da bakinki ko da hannunki. Annabi ne ya shiga cikin kasuwa, sai ya sa hannu a cikin gishiri, ana an kasa ana saida, sai ji ruwa a ciki. Annabi ya ce, ma haza ya sahiba ta'am, mai wannan kai kuma? Sai ce, ya Rasulallah, asabuhu sama ko asabuhu balal, dan shi ruwan saman jiya ne ya taba shi. Annabi ya ce, halla ja'altahu fawqa ta'am, dan me baka sa mai danshin a sama ba, dan duk wanda zai siya ya gani, in zai siya ya siya. Annabi ya ce, man ghashana falaysa minna, duk wanda ya mana algushu bai tare da mu. Manja fa, ana manja algushu ko ba a yi? Ana man gyaɗa algushu ko ba a yi? Wai mai alalama ta san da za ta yi algushu, mai wara ta san da za a yi, ko ba wara a cikin algushu? Ba ma wara algushu? Eh, kan me? Wannan duk cutarwa ne. Ana gano wannan da kyau ko? Allah, ku ji tsoron Allah. Har ɗan ha'incin da mata suke a gida, a ce mai gida ya kawo Cefane, ta ɗan yi cuta, ta ɗan yi cuwa-cuwa, duk wannan bai halatta ba. Ni a tsammani na zamantakewa ko ba wani dalilin da wani sai ya cuci wani. Kowa ya tsaya a matsayin da Allah madaukin sarki ya tsaye da shi ko, wallahi kowa zai zauna lafiya. Amma daga ran da wani ya ce shi bari ya tsalle ya shallake matsayin da Allah madaukakin sarki ya sa shi ko, shi zai ja ma kanshi ta wahala. Shine sai ya buƙaci ƙarya, sai ya buƙaci gulma, sai ya buƙaci annamimanci, sai ya buƙaci cutarwa, sai ya buƙaci kaza da kaza da kaza na ɓanna iri-iri. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imaninmu. To kun ji maganan kaffal aza ko? To za mu zo wannan kaffal aza ɗin, za mu yi sharhin shi a can gaba. Za ki ji hatta wajen kitso, akwai wacce wajen kitso za ta cutar da 'yar uwarta. Inda tana sai ta riƙa jan gashin shegiya. Ta wance da zaɓi ce bari ana maki ya kama da kyau ne. Ko kuma ya ce na kishiyanta, wannan ta iya kitso, shine tana jin haushin uwar. In ta za ta ma yar kitso, ta ringa jan mata gashi kenan, ko wajen tsifa ta riƙa tsungulinta da abin tsifa. Ana yi ko ba yi? Ana yi. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Wa bazlun nada, a cikin bayanin da malam yayi ya ce bazlun nada, ma ma'ana bazlun nada? Malam ya ce al'ata shine kyauta. Fa yabzul al'ata min malin wa ilmin wa jahin wa ghairi zalika. Ana son ki amfani da kuɗin da Allah ya baki, ki ba da sadaka, ki taimaka ma iyaye, ki taimaka ma makota, ki taimaka ma addini, ki taimaka ma kowa. Sannan in ilimi ne Allah madaukin sarki ya baki, ki fito da gaske ki zauna ki karantar da al'umma. Sannan kina da fuska da mutuncin da za a kalla a ba mutane aiki ko a daina cutar da su ko a mutunta su, ki amfani da wannan daman, ki amfani da wannan. In kin yi wannan, alama ne daga cikin alamun ke ɗin nan kina da kyakkyawan ɗabi'a. Wa gaira zalika, malai ce da wasu abubuwa ma da dama irin wannan. An gane? Misalin wannan, yar uwarki ta zo tana neman admission, ke kuma kina da yadda za ki sa ɗauke ta. Abin da zai nuna kiya da kyakkyawan ɗabi'a shine ki ansa takardunta ki kai a ɗauke ta. Wani ya gama aiki yana neman, ya gama karatu yana neman aiki, ki ba da takardun shi a ɗauke shi aiki. Wani ya daga cikin alamun kiya da kyakkyawan ɗabi'a. Kun gano wannan da kyau ko? Ba ki ji wani ko wasu za a samu ɗaukaka, ki koma gefe kina ƙoƙarin daddannewa, kina ƙoƙarin tattarewa, ke ba ki yadda a samu ba. Wannan ba abu ne mai kyau ba. An gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Wa kwadari ne ko? To Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Jama'a, mu haƙura da ɗan wannan. In Allah ya kai mu gobe, sai mu zo mu tashi akan talaqatul wajhi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.